بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وأما قوله في أسارى بدر.
Amma faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki akan abin da ya shafi ribatattun nan na yaƙin Badar.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى الآيتين.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, ma kana linabiyin an yakuna lahu asra. To wannan ayar ita Alƙali Iyad zai yi wa masu jayayya, masu nuna cewa a iya samun zunubi ƙarami ga annabawa. To ce ina daga ayoyin da suka kawo suka kafa hujja da su irin wannan aya. To shine ya kawo ta dan yayi bayani.
فليس فيه إلزام ذنب للنبي صلى الله عليه وسلم.
A cikin wannan aya babu lazumta zunubi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
بل فيه بيان ما خص به وفضل من بين سائر الأنبياء.
Bar ma dai cikin wannan aya akwai abin da Allah ya bayanin abin da yake banci manzon Allah da shi, ya kuma fifita shi tsakanin annabawa.
فكأنه قال ما كان هذا لنبي غيرك.
Kamar dai Alƙali Iyad ce to abin da Allah ya ce ma kana lin nabiyyin an yakuna lahu asra da Ubangiji ya faɗa, to kamar Alƙali Iyad ya ce kamar Ubangiji yana cewa duk wani annabi da na halitta a duniya idan ya je yaƙi ya kama fursunonin yaƙi, to aikinsa shine ya kashe su. Kai kaɗai ne duk yadda kai da su na yadda. Idan ka yafe musu na yadda, an ka kashe su na yadda. Wannan sai shugaba malam.
كما قال صلى الله عليه وسلم.
Kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أحلت لي الغنائم ولم تحل لنبي قبلي.
Ai an halatta mun gani mai yaƙi. Ba wani annabi a duniya da aka halatta masa gani mai yaƙi. In dai ya je yaƙi ya samo ganima, to allura ba zai ɗauka ba ciki. Manzo Allah ya ce ni kaɗai Allah iya da in an kawo ta yadda dinnai da ita yayi daidai. To su ma fursunonin yaƙin ba ganimar yaƙin ba ne? To yadda ya da su ba shikenan ba. Shine fa da laƙin nasa fa malam, da waɗansu suke ganin abin shi ma shugaba a cikin ƙaidin yake, ba su gane ba ne. Shi sa shi duk yadda ya yi Allah ya yarda da shi. Ai ba ma shi ba, in ma ka jingina da shi yanzu nan Allah ya ce da kai radiyallahu anhum wa radu anhu. Me yasa Allah ya faɗa musu haka? A wani gurin ne aka gaya musu haka ba dan sun jingina da manzo Allah ba ne? Ka duba ka gani wani abin da duk Allah yake faɗa wa sahabban annabi. Idan hususan suna can a wani wajen ne suna lamarinsu, sai ka ji Ubangiji baya zancen su. Amma an ka ji Allah yana ba su lambobin girma, to sai ya nuna cewa a lokacin fa suna tare da shugaba ne ba. Laqad radiyallahu anil mu'minina. Ba shikenan ba? To a ce a sai izi yubayyi'unaka ta hata shajarati. To kaji fa. Innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Kai sai suna tare da shugaban ne tukunna. Ce wallazina ma'ahu, in kuna da ma'iyya to za ku zama ashiddau alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'a sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Ne sai da tarayya da annabi. Sa mutum ya kasance da shugaba ya ɗaukaka. Sai yana cewa man haluhu hali madaddahar yashmahu. In dai halinka irin nawa ne na zama da annabi daiman, da jinsa a zuciya, da yawan yi masa salati, da kwaikwaita al'amuran da ya nuna maka, ya ce ka ɗaukaka a duniya kuwa.
فإن قيل
To idan aka ce,
فما معنى قوله تعالى تريدون أرض الدنيا الآية.
To meye ma'anar faɗin Allah kuma gashi a cikin ayoyin yaƙin Allah yana cewa turiduna ardad duniya, kuna son kayan more rayuwa na duniya, kuna nufin Duniya. To, me wannan aya take nufi?
قيل المعنى
Aka ce ma'anar wannan aya
الخطاب لمن أراد ذلك منهم.
ana magana ne da duk wanda yake nufin haka daga waɗanda suka shigo musulunci amma munafukai ne, da su Allah yake a nan.
وتجرد غرضه لغرض الدنيا وحده والاقتصار منها.
Sannan kuma buƙatarsa ta tsiraita kawai ga duniya. Su ko waɗanda suka zama tsarkakakku, suka zama sun bi annabi fi zahir wal baɗin, a wannan ba duniya tare da su. Wannan haka abin yake. Da tsantsar san annabi da san duniya ba za su haɗu ba. Ƙwarai, a zuciya ɗaya mutum ya kai muntaha a san duniya, kuma sannan a zuciyarsa akwai tatacciyar muhabbar annabi, wallahi ba za a haɗu ba. Ƙwarai, sai dai mutum ya zaɓi ɗaya. Idan sansa ya tabbata a zuciya, duk abin da ya hau kan zuciyar nan ya zamo ƙasa. Ƙwarai kuwa. Ballantana sahabbai da suka zauna da shi. Wannan abun har yau ɗin nan haka abin yake. In ka ga wato san shugaba ya zauna a zuciya, to billahi lazi haƙiƙa sai kaga an yi fatali da duniya. Sai kaga haƙiƙa ƙulle-ƙullen duniya da ake yi da yadda ake kulafucin duniya ya sauka gaba ɗaya. Ƙwarai kuwa. Baya saɓawa. Wannan haka yake. To ballantana shine fa injin tafiya fa gaba ɗaya. Shine sirrin komai. Da aka du waɗannan in kaji ana faɗa irin wannan, to waɗanda suka shigo amma su duniya suke nema kurum. Lamarinsu ya tsare ta ga duniya kawai. To shikenan, to su Allah yake gaya wa haka.
وليس المراد بهذا النبي صلى الله عليه وسلم ولا إلية أصحابه.
Wannan ba a nufin manzon Allah da shi, sannan kuma ba a nufin ma sahabban nan nasa. Sahabban nan nasa maɗaukaka, a ina su Sayyidina Abubakar, dukiyarsa kan annabi ta ƙare. Su Sayyidina Umaru, su Sayyidina Usmanu, su Imamu Ali, karramallahu wajahu. Ba duniya a gurinsu, ba sa son duniya. Sun wa duniya bara'a malam. Duk abin da wani a yau ike hangen wannan abin ne isa su suka yi kaza, to ba shi ba ne. Su sun tsaraita ne, manzo Allah ne musu tarbiya fa malam. Shi ya sai musu tarbiya. Sahabi ne fa izo ya ce sayyidina Hanzalatu, ya ce da sayyidina Abubakar, ina zuwa isa mun sayyidina Abubakar sai i dinga kuka, i dinga kuka, i dinga kuka. Me ya faru? Yace aunawa na auna kaina tabbas ni munafiki ne. Na faka Hanzala. Sai ƙwarai na zama munafiki wallahi. Me ya faru? To da sayyidina Abubakar ya ji maganar munafunci ce, sai ya ce tashi mu tafi gurin annabi. Aka zo gurin shugaba. Ce me ya faru? Ce zuwa ne na gaya wa Abubakar cewa na auna kaina na ga tabbas ni ɗin nan dai ba mutumin kirki ba ne, munafiki ne ni. Manzo Allah ya ce me yasa? Yace saboda idan na zo gabanka duk abin da yake duniya manta nake da shi, ba na jin komai sai shuhudin Ubangiji a zuciyata. Yace amma in na koma gida sai in ga wai in ɗauki yara in dinga magana da iyalina, in kusanci ma iyalin nawa, in dinga har in dinga magana ma da wannan da wannan, amma na zo gaban ka sai in ji ba komai. Yace da shi to ka yi a sannu sannu, ba munafikin da ka zama. Wannan halarar ce in an kusance ta haka za a zama. Saboda haka ya ce da shi da za ka dawwama a haka in ka zo gabana wannan sirrin da kake ji kana dawwama a haka, to mala'iku ne hadimanka, su za su dinga layi suna gaisa da kai, abin da kake buƙata suna yi ma. Sai ya ce lakin sa'atan wa sa'a, ba sannu sannu, tafi a hankali.
Wannan ba a san shi ba malam, ba a san shugaba ba. To saboda haka, to ina shi ina duniya malam, bayan lamarinsa kaf lamarin Allah ne. To kaji abin da ya ce, wannan manyan sahabbai nasa ma haka suke. Ba an faɗi kissar Qadisiyya da aka faɗa ba, wani sahabi ya tsinci jakar gwal zinare ya riƙe ta a kwiɓinsa nan, sai da aka zo yi ba sai na Umar ya ce wannan ana da muka je buɗe wannan ƙasar ne muka na ɗauko ta muka to da ita, tsintatta ne a hanya. Ya ce bayan ita iya abin da ka tsinta kenan ko ka rage wani abu? Sai yi murmushi ya ce ka ga tun daga rum ɗin na ƙafa na taho ba silifa a ƙafata, inda zan ɗau wani abu da sai in sai silifa man sa a ƙafata. Ka ji fa wannan sun gamu da babban malami malami sa lamarinsu ba wasa. Sa babban kisa ake sufaye suka ɗau wata ƙa'ida guda ɗaya suke nuna wa mutane cewa kaga a sha'anin addini to ka ɗau wata ƙa'ida, duk wani bawan Allah ka yi ƙoƙari kar ka jefa masa magana in dai kana son ka gama lafiya. Domin irin waɗannan waɗanda zuciyarsu ta yi fana'i da shugaba, Allah yana duban su, wallahi da an taɓa su zuri'a ma ba za ta yi albarka ba. Ba a taɓa waɗanda wannan sirrin ya afka zuciyarsu, kuma baiwa ce ta Allah. Shehi nan yana gaya mana ya ce duk inda na ji wani na Allah tun tasowa ta, da na ji wani mutumin kirki to maza zan tafi in je in gaishe shi, in je in ziyarce shi, ya min addu'a in taso, ina da abin da zan bashi na bashi. Neman wannan abin a dace da shi, to ka gani. To haka kishiyarsa kenan. E taɓa su tashin hankali ne. Wani ba a lokacin irin al'amura na khilafa, sai da na Sa'adu ɗan Abi Waqqas, kaga sai ya zamanto a inda aka ya je gwamna, sai ya zama an zo sai waɗansu suka shirya wata magana ta shaida zir cewa ai shi ina da matsala iri kaza, suka gaya wa Sayyidina Umaru, duk kuma ƙagen ƙarya suka yi masa. To kaga da ya tashi ya ce to in dai ƙagen ƙarya kai mun, to ya faɗi wasu abubuwa guda ko uku ne ko huɗu, ai duk sai da suka kama mutumin nan, ya zamanto ya tsufa, ya tsufa, amma aikinsa in ya ga 'yan mata ya bi su ya dinga rungume su, ya zama ya yi mummunan ƙarshe saboda ya taɓa bawan Allah, ya taɓa bawan Allah. Sa dabarar da za ka yi, ka kama harshenka. Sa ka ga bayin Allah suka faɗa cewa babbar hanyar da ake bi a samu hasken annabi shine ka san me za ka faɗa. Harshenka ka lura da shi da kyau. Eh wallahi in dai ka lura da harshenka da abin da za ka faɗa, to za ka samu haske a zuciyarka. Ƙwarai, sha'anin shugaba ba wasa ba ne malam. Amma yanzu mutane ba su lura da wannan ba. Kawai ni dai wane ya dace da irin mutanen da nake so, to bari in kau da kaina ga barinsa. Wane bai dace da irin waɗanda nake so ba, bari in gaya ma duk abin da raina yake so. Kar kai haka, kar kai haka. Shugaba babban magana ce, ko kai masoyi ne, komai shauƙinka, billahi lazi a nan gurin Allah yana duba wai me zaka gaya masa ne. Ko yabo ko kasida kake yi, sai Allah ya duba me kake so ka faɗa masa. Abin da kake so ka yi masa yaban da shi, an yadda da shi ko ba a yadda da shi ba. Allah ne yake kare shi gabansa da bayansa. Tun da kai ya ce wallahu ya asimuka minan nas, ba wa fa sai waɗanda suka ɗauko barandami da adda ne suka biyo bayansa Allah zai karera ya su ba. Har yanzu ɗin nan isman nan ga mutane tana nan. Waye zai gaya masa wani abin da Allah bai yarda da shi ba? Waye zai kai masa wargi a janibinsa? To in mutum ya haka, To ya gamu da tashin hankali. Wallahi ko tafsirin nan na Qur'ani masu yin sa sai sun lura da kyau. Sanda in ka buɗe kana karantawa wa irin waɗannan ayoyin sai ka yi taka tsantsan. Wallahi kana fassara wata ayar da ba haka Allah yake nufi da manzon Allah ba, wallahi sai ya sa mutum a jahannama. To shine abin tsoron. To.
بل قد روي عن الضحاك أنها نزلت حين انهزم المشركون يوم بدر.
Bari dai cewa Khaddabu ya rawaito cewa wannan aya ta sauka ne yayin da mushrikai suka karaya, suka afka, suka juya baya. Na'am.
يوم بدر.
A ranar yaƙin Badar.
واشتغل الناس بالسلب وجمع الغنائم عن القتال.
Wasu suka fara haɗuwa suna ɗiban ganima, suna ta ɗiban ganima, suka manta da yin yaƙin. To su Allah yake nufi.
حتى خشي عمر أن يعطف عليهم العدو.
Har sai da Sayyidina Umar ya dinga jin tsoron karfa abokan gaban nan su juyo su dawo kanmu.
ثم قال تعالى.
Sannan sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce,
لولا كتاب من الله سبق.
ya ce ba dan littafi ko kuma wato magana daga Ubangiji ta tabbata ba, ta gabata, sai lamassakum fi ma akhadtu minhu azabun alim. Da abin da kuka ɗauka ɗin nan da azaba ta da sai ne muku azaba da shi.
فاختلف المفسرون في معنى الآية.
Sai malaman tafsiri suka yi saɓani a cikin ma'anar wannan aya.
فقيل
Sai aka ce
معناها لولا أنه سبق مني ألا أعذب أحدا إلا بعد النهي لعذبتكم.
Yace wasu suka ce ma'anar ayar Allah yana nufin da ba dan ya gabata gare ni ba cewa ba zan yi wa wani azaba ba sai in na ce kar yayi sannan yayi sai in mar azaba, to da azaba ta same ku.
فهذا ينفي أن يكون أمر الأسرى معصية.
To kaga wannan yana nuna cewa lamarin wato su waɗannan ribatattun yaƙi ya nuna cewa ba saɓo ba ne kenan.
وقيل المعنى
Wasu malaman suka ce ma'anarsa
لولا إيمانكم بالقرآن وهو الكتاب السابق.
da ba don imaninku da Alƙur'ani ba kuma shine littafi wanda yake marigayi.
واستوجبتم به الصفا وأوقبتم على الغنائم.
Saboda kun riƙe Alƙur'ani kun cancanci in muku rangwame, to da ba don haka ba da kun cancanci azaba a guri na saboda wannan ganimomin da kwa tsaya ɗiba.
ويزاد هذا القول تفسيرا وبيانا.
Ana ƙarawa wannan faɗi tafsiri da kuma bayani. Malam kaga fa sahabbai ne fa malam, amma Ubangiji yana nuna musu cewa fa in shugaba yana nan shi za ku sa a gaba, abin da yayi ɗin nan ya nuna muku shi za ku ɗauka. Yawwa, abubuwan duk da inda ya tsaye da ku ko fagen yaƙi aka je ku tsaya iya nan, abin da ya gaya muku shi za ku yi. In ba ku yi ba an dinga gaya muku kenan ba ku yi kaza ba, ba ku yi kaza ba. Yanzu wa'anda ya dora a dutsen Jabalin Rumat kullum sai an ce sun sauko, sun saba ka'ida, kun sauko daga kan dutse, cewa ikan ku sauko, kullum sai an faɗi wannan rashin tsayawar da ba su ba.
بأن يقال
Ta hanyar da ake cewa
لولا ما كنتم مؤمنين بالقرآن
da ba don ku mumune ne da Alƙur'ani ba,
وكنتم ممن أحلت لهم الغنائم
da ba don kun kasance daga cikin waɗanda aka halatta musu ganimomi ba,
لأوقبتم كما عوقب من تعدى.
to da an muku uquba kamar yadda aka yi wa wanda suka ƙetare iyaka, da an musu uquba kamar wannan.
وقيل
Wata maganar aka ce
لولا أنه سبق في اللوح المحفوظ أنها حلال لكم لعوقبتم.
da ba don cewa ya gabata a cikin Allahul Mahfuzu cewa wannan ganima ta halatta a gare ku ba, to da an muku azaba. Eh, sa in ana in san annabi ana son shugaba ana tare da shi, to ladabi ake yi. Menene abin da zai je ya dawo?
Shi kuma gaba ɗaya da izinin Allah yake komai, kuma shi ba duniya tare da shi. Ya nuna wa mutane duniya, rayuwarsa kaf ta nuna wa mutane cewa duniya fa ba komai bace. Yanzu dukiyar Bahrain da aka kawo ran nan, sahabbai ba sun ga misalin yadda ake fatali da duniya ba. Sun ga yadda duniya ashe ba komai bace. Wannan dukiya da aka kawo ta, yawanta sahabbai ba su taba ganin an kawo dukiya mai yawa gaban manzo Allah kamar ta ba. Da aka kawo ta sai aka ce to ya za a yi da ita? Sahabbai ana sauraron mai shugaba zai yi. Sai ya ce a masallacinsa a samu wani ɓangare a tare wannan dukiyar kawai. Kuɗin ne yanzu za a masallaci? Kuɗi da ake zuwa a samu taska a ɓoye su, sai ya ce a nan za a zube su. Aka zube su, ana tunanin to me zai shugaba me zai yi? To tun asuba da ya shiga gida ya zama lokacin azahar yayi, ya fito masallaci. Da izo aka yi sallah, sahabbai cewa suka yi ba mu ga alamar ya ajiye wani abu a masallacin nan ba. Haka ya sake tashi ya fita, ko kallon kuɗin nan bai yi ba. Ai sai da aka yi masa magana cewa ya Rasulullahi kuɗin nan fa, ya ce to a ɗauko su. Aka shimfiɗa ƙatuwar wato shimfiɗa a gabansa, aka jibge kuɗin nan aka yi. Ya zama in ya ɗau ƙwallo ɗaya fa ya baka, ka yi arziki a ran nan. Amma a ran nan aunawa ya dinga yi kamar kwanan masara, ya dinga auna zinari ina ba mutane. Idan ka zo yana aunawa wannan sai ya ce kai ma auni kaza, kai ma ɗebi kaza. Ba nan ne sai Nal Abbas ya zo, sun ga abin da yake faruwa ran nan, hankalin kowa ya kwance a ran nan. Yace ni ma fa ina buƙatar kuɗin nan. Yace ɗebi yadda kake so, ɗebi yadda kake so. Wace zuciya ce za ta lamunce ai haka? Bayan halara tana zuyina linnasu hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddati. Tunda Allah ya duniya ba taɓa yin haka ba. Yace kai ma ɗebi yadda kake so. Ya ɗiba, ya ɗiba, ya ce ka sa su su kama a ɗora mun aka. Yace a ɗiba yadda zaka iya zaka yi. Shine da ya ɗiba, ya yunkura ya ɗaga ya ɗora a kansa, sai bi shari'a ya dinga kallon sai na murmushi kawai. Ya dinga ɗiba, ibawa wannan, ibawa wannan, cewa na fa baya nan a ɗiba, ya sa a auna da yawa a kai masa gida, a kai wa wannan, sai da suka ƙare kaf ya karkaɗa rigar sai tashi. Nan daga nan ya kuma tuna cewa jiya fa na baka yanke talauci, gobe ma kana zuwa sai kuma ɗiban wani abin sai ya baka. Haka shugaba yake malam. To yanzu wannan ina duniya a gurinsa, kana bin sa kai ma za ku yi sallama da duniya. Ƙwarai kuwa. Wallahi in ka ga ana kula fushin duniya to ba a sare da shi ba tukunna. A ci gaba dai da tafiya.
فهذا كله ينفي الذنب والمعصية.
To kaga wannan gaba ɗaya yana kore zunubi da kuma sabo gaba ɗaya babu shi.
لأن من فعل ما أحل له لم يعصي.
Ah, to in ka aikata abin da aka ce an halatta ma, to laifin me kai? Ba kai laifi ba.
قال الله تعالى:
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا.
To shine maganar da Allah ya faɗa. Duk da waɗannan mutane kai musu afuwa, Allah ya ce kun yi daidai wa daidai ya Rasulallah. Abin da kuka ɗauki ganimar tasa tun daga kan bayi da menene duk ya yi daidai. Ranar Hunainu mala, ka duba abin da ya faru. Sai da aka kama ganimar yaƙi akuya guda 24,000. Akuyoyi. Sai da aka kama bayi guda 6,000. Sai da aka samu ƙuƙiyar dinare guda 10,000.
Wannan lissafin wannan kuɗin sai da aka tara raƙuma da ainihin wato tagoyi guda 15,000 aka tara, aka zo da su gaban Sayyidul Wujudi. Wannan ukiya 10,000 ba taɓa ganin yawan kuɗi irin wannan ba. Nan fa kirawo mutanen Makka, a ɗebi dubu kaza a ba wannan, a ɗebi kaza a ba wa wannan, a ɗebi kaza a ba wa wannan. Sai da kuɗi suka faru suka ƙare kaf, aka juyo kan tumakin nan da awakin nan guda 24,000, duk sai da irabar da su kaf ɗinsu, bayin nan duk sai da irabar da su, saboda su kansu sahabbansa na Madina rannan sai da kansu ya tsawa cewa to yanzu kuma mu bai ba mu ma komai ba. Itara su ya ce su ku yi haƙuri, na kwashe dabbobi da tumaki da awaki da kaya da riguna da kuɗi duk na ba su. To ko kuma abin da ya fi dacewa da ku, ku ɗauki annabin Allah ku tafi da shi. Na akbar. Ran nan shi ma raba kansa iya gani mai yaƙin. Subhanallah. Malam shi sa annabawa suka faɗe shi, da yake su suka san waye shi, sai su fashe da kuka. Hallara tana maganar gashi nan fa zai zo. In ya zo wannan da harshe na yake magana. Ji Allah. Haba malam. Ai sha'anin shugaba malam sai shiru. Sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce fakulu min maganimtum halalan ɗayyiban. Eh, da abin da kuka samu na ganiman nan Allah ya ce na yadda ba komai. Amma in dai ba kai ba ne, in dai ba a kashe kafiran nan ba an mun laifi. Amma kai fakulu min maganimtum halalan ɗayyiban. Wannan doka ba dai a kanka ba. To.
وقيل
Sannan wasu suka ce
بل كان صلى الله عليه وسلم قد خير في ذلك.
bari ma dai shi shugaba sallallahu alaihi wasallama an ba shi zaɓi ma akan haka.
وقد روي عن علي رضي الله عنه.
An ruwaito daga Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa rahama kuma ya daɗe shi.
قال جاء جبريل عليه السلام إلى النبي صلى الله عليه وسلم يوم بدر.
Yace Mala'ika Jibril ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar da aka yi yaƙin Badar.
فقال
Sai ya ce da shugaba,
خير أصحابك في الأسارى إن شاءوا القتل وإن شاءوا الفداء.
yanzu ya Rasulallah ka ba wa sahabbanka shawara, idan sun ga dama a kashe su, in sun ga dama a ƙyale su, to ka nemi shawararsu.
على أن يقتل منهم في العام المقبل مثلهم.
A bisa cewa amma in an ce a kashe su, to in shekara ta zo gaba in kuka je yaƙi da kafirai, kuma za a kashe adadinku hakan nan, za a kashe muku mutum 70.
فقالوا الفداء ويقتل منا.
Sai suka ce mun yadda a karɓi fansar a hannun su wa'annan na Badar ɗin, in ya so gaban a kashe mu mu yi shahada mu tafi gurin Allah.
وهذا دليل على صحة ما قلنا.
To wannan shine dalili bisa ingancin abin da muka faɗa.
وأنهم لم يفعلوا إلا ما أذن لهم فيه.
Kaga ai ba su aikata komai ba sai abin da aka yi musu izini a cikinsa.
لكن بعضهم مال إلى أضعف الوجهين.
Sai dai ɗayansu ya karkata ne zuwa hanya, wato fuska wacce ta fi rauni a ciki.
مما كان الأصله غيره من الإسخان والقتل.
Na daga abin da yake mafi gyaruwa a ciki shine a kashe wa'annan kafirai, a zubar da jininsu, a ƙarnatar da jininsu, ƙasa ta dinga ƙarni da jinin nasu, a kashe su.
فعوتبوا على ذلك.
Sai Allah ya zantar da su a bisa wancananka.
وبين لهم ضعف اختيارهم.
Sannan sai Ubangiji ya bayyana musu raunin zaɓin nan nasu.
وتصويب اختيار غيرهم.
Da kuma wato datar da zaɓin waninsu.
وكلهم غير أساة ولا مذنبين.
Kaga dukkaninsu ba su yi sabo ba kuma ba su yi zunubi ba.
وإلى نحو هذا أشار الطبري.
Zuwa misalin haka ne ma a ɗabari yake nuni.
وقوله صلى الله عليه وسلم في هذه القضية:
Da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan ƙaziyya.
لو نزل من السماء عذاب ما نجا منه إلا عمر.
Ce wallahi da azaba ta sauko akan wannan abin da ya faru daga sama, in kun ga wanda zai tsira sai na Umar ne zai tsira. Saboda shi ne ya ce duk kashe su za a yi. Wanda ya ɓata maka ya dinga maka laifi har aka zo fagen Badar, me ya amfaninsa a duniya kuma? Me ya amfaninsa Abu Jahil a duniya? Me ya amfaninsu? Duk a kashe su.
إشارة إلى هذا من تسويد رأيه ورأي من أخذ بما أخذه
Wannan nuni ne zuwa datar da ra'ayin Sayyidina Umaru da ra'ayin wanda ya riko da ra'ayinsa
في إزاز الدين وإظهار كلمته
a cikin buwayantar da addini da kuma ɗaukar rinjayar da kalmar addini
وإبادة عدوه.
da hallakar da makiya addini.
وأن هذه القضية لو استوجبت عذابا نجا منه عمر ومثله.
Da a ce wannan ƙabiya ta cancantar da a yi azaba, to ba wanda zai tsira a ciki sai Sayyidina Umaru da misalin irin Sayyidina Umaru.
وعين عمر لأنه أول من أشار بقتلهم.
Amma ai ba Sayyidina Umaru ne kadai yake da ra'ayin a kashe su ba. Da yawa ma daga wasu daga sahabban su ma akan ra'ayin da suke kenan. To amma dai shine ya fito tunda shi ya fi kusanci da shugaba a lokacin nan, to sai ya zama shi ake magana ya jagoranci wannan ra'ayi.
ولكن الله لم يقدر عليهم في ذلك عذابا.
Sai dai Ubangiji bai kaddara yin azaba a tare da Allah zai musu azaba. Ya faɗa fa ya ce ba zan yi azaba ba, wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Kana nan in yi azaba ta ina zai yi? Eh? Zai yi ba. Karewa ma ba ma irin wannan mas'alar ba. Kafiri ya ce in kana haza huwal haqqa min indika fa amdir alaina hijaratan minas samai. Mu ne ma muke ma in dai da gaske ne annabin gaskiya ne a gurinka, to ka zubo da ruwan azaba daga sama mana, tunda ba a imani da shi ba. Allah ya ce ku ta faɗa, wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. To wai ta ya Rasulullah, ta ina wai Nazaru dan Harisata, Nazaru dan Haris yana cewa wai in kai gaskiya ne in zubo da ruwan wuta daga sama. Allah ya ce ka ƙyale shi, abin da isa shi bai isa komai ba ne. Yace ta yaya kana nan kuma a gaban idan ka in yi azaba bayan kai ne ainihin rahmatin rabbaniyati? Ba zai yiwu ba. Allah ne fa ya faɗa haka. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah ce ka gaya wa Nazaru dan Harisu musu nake da shi, jayayya nake da shi. Ya ce in kai gaskiya ne in zubo da wuta daga sama, to kana nan ɗin zan zubo da wuta daga saman? Mahaukacin ina ne shi? Kana nan ɗin kuma in yi ruwan wuta? To ko me zai mun ba zan ruwan wutar ba. Kaji fa? Shine la in an zo gun nahawu mace ake lamul jahuda ake kiran wannan. Lami ce ta jayayya ta musu. Eh, akan shugaba ya sai yanzu ai magana da shi, ai jayayya da shi. Ka ce in shugaba gaskiya ne in yi ruwan wuta bayan shi ba da shi nake so in goge azaba gaba ɗaya. To kuma ina nan ɗin sai in ta zubo wuta, to ba Muhammadin ba ne kenan. Ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim. Allahu akbar. Shikenan yana nan a cikin Maka, ran nan sai i hijira i fita daga Maka. Yi hijira. To wayannan da igirka musu ilimin tarbiyyar nan a zuciyarsu masu istighfari suna nan, sai ce to maganan nan fa ba barin ta na yi ba. Wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Indai ana ta istighfari, aikin da ka bari ai ta yi astaghfirullah astaghfirullah, Ko waɗanda suke ƙaunarka in suna nan ma azaba ba zan yi ta ba. To nan sai su ma waɗannan masu soyayya shugaba sai suka fita daga Makka. Duk suka fita. Ubangiji ya ce wa malahum Allah yu'azibuhumullahu. Cewa na kama yanzu. Eh? Da wa yake rashin kunya jiya? Ce wallahi to ku shirya. Wallahi zai jikinku ya gaya muku. Yanzu me kuka taka, me kuka riƙe yanzu? Kamilu Zati yana Madina. Sahabbansa da sun fita, to ku shirya ga nan. Haka malam, sai ga su Abu Jahil a ƙasa ana jan su, an gutsire kansu. Sai ga manyan sanadidu Quraishin ana zuba su a rijiyar Badar malam. An dure su a ciki. Sahibu shari'a ya tsaya ina ce kai Walidu, kai Asi dan Wa'ili, kai Shaibatu. Sai na Umar ya ce ai da an kashe su ya Rasulullah. Ya ce wa ya gaya ma sun fi ka jin abin da nake faɗa. Ce kun ga abin da yake na gaskiyan ko ba ku gani ba? Kun gani gaskiyan ne a gun Allah ko ba ku gani ba? Shehu Ibrahim ya ce billahi allazi ni ma in naje gun wallahi sai naje na tambaye su. In ce Abu Jahal al-Ati Walidun wa Shaibatu. Ya ce wa kuna ji ko ba kwa ji? Yace yadda shugaban nan ya tsaya ya dinga kiransu yana tambayar su, ya ce ni ma in muka je haka zan ga wa direban ce tsaya fa adnu mu'atiban li ahli al-qalib al-kafirin unaddidu wa as'aluhum. Ce sai na musu muguwar tambaya, ma za la quhina hayyajul muqaffa, wai ran da suka yi aran gama da Kamilu Zatiya suka ji, sun ji daɗi ko sun ji musiba? Allahu akbar. To kaji to mu je.
لحله لهم فيما سبق.
Saboda ya halatta musu cikin abin da ya gabata.
وقال الداودي.
Ad-Dawudi ya ce
والخبر بهذا لا يثبت.
To amma ba da kissar wannan kuma bata inganta ba. Kware ku abu yayi kama da haka a ce bata inganta din ba. Kware. Saboda ai magana tana hannun shugaba. Manzo Allah shine muradil kauni gaba ɗaya. Manzo Allah shine sirrin komai. A hannunsa kullawa da kwancewa take. Eh, duk wasu da umarninsu ake yi kawai. Kaza za a yi a bar kaza. Manzo Allah shine mahallin duba. Duk duniya ma sai Allah ya dinga magana da shi, ya manta da kowa. Bayan kuma mu yake gayawa, sai ya gayawa shugaba.
ولو ثبت لما جاز أن يظن أن النبي صلى الله عليه وسلم حكم بما لا نص فيه.
To kaga da a ce hakan ya inganta, da kaga ya nisanta a ce shugaba ya yi hukunci da abin da babu nasi a cikinsa.
ولا دليل من نفس.
Babu wani dalili daga nasi.
ولا جئل الأمر فيه إليه.
Kuma da ba a sanya lamari zuwa gare shi ba.
وقد نزهه الله تعالى عن ذلك.
Shi ko Ubangiji ya tsarkake manzon Allah daga haka.
وقال القاضي بكر بن العلاء.
Alƙali Bakar bin al-Ala'i ya ce,
أخبر الله تعالى نبيه في هذه الآية.
Allah ya ba wa annabinsa labari a cikin wannan aya.
أن تأويله وافق ما كتبه له من إهلال الغنائم والفداء.
Cewa fassarar da shugaba yayi ya dace da abin da Ubangiji ya halatta gare shi na daga halatta ganima. Lamarin annabi da Allah ba sai shiru ba. Waye san tsakanin manzon Allah da Ubangiji? Ai duk wannan tawule da fassarorin nan da kake jin ana yi, ai duk karatun ƴan nazire ne malam. Karatun aji ɗaya ne nan gurin. Amma sha'anin shugaba ya wuce ka ana maganar ya yi hukunci da abin da ba shi annabi ba shine nassin ba, ba shine shari'u ba. In ya ce kaza nake so a yi, haka Allah ya ce kaza ɗin za a yi. Sai a biyo a tsanantu ta kansa, sai a ce kaza ake so, sai ya ce eh ni ma na yadda, sai Allah ya ce eh to lalle kan ni ma na yadda. Yanzu maganar harami ba haka aka dinga yi ba. Duk bishiyar da take harami kar mutum ya sake ya tsinke ta, kar ka tsigi ciyawa, kar ka yi farauta, kar ka kama kaza, aka yi ta lissafa abubuwa.
Wani suka ce ya Rasulullahi, akwai bishiyar tsaure da muke yin rufi da ita, muna yin karyar itacenta, muna yin abinci da shi, muna yin kaza, muna kaza, ta ne mana amfani. Don an ce kara karya shikenan yanzu an daina wannan amfani. Yace na cire wannan banda ita. Allah ya ce ni ma na cire wannan banda ita. To yanzu wannan kake wa maganar nasi? Eh? Shine sharuwaye, shine mai kullawa da kwancewa. Da kaji Shehu Usman na bayani yana na'am anta makhluqun wa lasta bi khaliqin, ce walakin lakar rahmanu qad wakala al-amra. Duk lamari yana hannunsa wallahi. A nan ne duniya waɗansu idan suka ɗan shiga wata ‘yar duhuwa sai su dinga ganin halarar tasa a ‘yar ƙarama ce. To komai faɗin da kake gani na faɗin halarar annabi, to baka gano komai ba. Faɗin da ka gano ɗin ɗan ƙarami ne har yanzu. Akwai gaba da ganinka, akwai gaba da abin da kake tunani. Ran da ije ya zauna akan wani tudu, ya ɗaga ƙafarsa yana taɓawa, ina buga ƙafarsa, ina cewa yau gani na zo inda kafin ni wani bai taɓa zuwa ba. Annaban nan yau ba wani halukin da zai kuma zuwa har a naɗe sammai da ƙasai. Sai da na malaika Jibril ya ce ca nake na san ka, ashe ban gane kowa ya kai ba. Kaji fa malam, gaba gaba ba wasa ba. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara mana ƙaunarsa, ya ƙara masa tsira da aminci. To mu ƙarasa ko?
وقد كان قبل هذا فادوا في سرية عبد الله بن جهش التي قتل فيها ابن الحضرمي بالحكم بن كيسان.
To kaga ai gabanin nan ma ba sun karɓi fansa ta sariyar Abdullahi dan Jahashin wacce a cikin ta aka kashe Ibn al-Hadrami da Hakamu dan Kaisana a ciki ba. Da abokinsa.
فما أتم الله ذلك عليهم.
Kaga Allah bai zantar da su kan wancanan ka ba.
وذلك قبل بدر بأزيد من عام.
To kaga gabanin Badar ne ma da shekara da za a yi da a ce haka magana take tun a can Allah zai musu magana. To kuma an yi irin wannan gabanin nan kuma aka zo Badar. Maganar Badar wani abu ne mai zurfi da kyau.
فهذا كله يدل على أن فعل النبي صلى الله عليه وسلم في شأن الأسرى كان على تأويل وبصيرة.
To kaga wannan dukkaninsa yana shiryawa a bisa cewa aikin manzon Allah a cikin sha'anin waɗannan ribatattun yaƙi ya kasance a bisa fassara ne da kuma basira.
وعلى ما تقدم قبل مثله.
Da kuma abin da ya gabata gabanin nan misalinsa ne irin wancan yaƙi da aka yi na farko kafin yaƙin Badar.
فلم ينكره الله تعالى عليهم.
Kaga Ubangiji bai yi inkarin haka gare su ba.
لكن الله تعالى أراد لعظم أمر بدر.
Sai dai Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi nufi saboda girman sha'anin yaƙin Badar
وكثرة أسراها.
da yawan waɗanda aka kama a filin yaƙin Badar.
والله أعلم إظهار نعمته
Allah dai shine masani da wajen bayyana ni'imar nan tasa da ƙarfafa baiwan nan tasa
بتعريفهم ما كتبه في اللوح المحفوظ.
Ta hanyar da isanar da su abin da ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz
من هل ذلك لهم.
Na halatta hakan a gare su.
لا على وجه إتاب وإنكار
Ba ya faɗa haka ba ne a fuskar inkari da dangana zunubi gare shi.
هذا معنى كلامه.
Wannan shine ma'anar zancensa.
وأما قوله عبس وتولى الآيات.
Amma faɗin Ubangiji da ya ce abasa wa tawalla, ita ma nan an ta magana, an ta magana, an ta magana. Abasa wa tawalla, ya ɗaura fuska kuma ya ba da baya. To wannan ba siffar manzon Allah ba ne, wanda shi ce masa ake wa innaka la'ala khuluqin azim. Ɗaura fuska da ba da baya baya cikin khuluqin azim. Shi kuma sayyidul wujudi ya faɗa ma ya ce inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Ni da kuka ganni na zo, duk ɗabi'a mai kyau An kawo ni ne in cika hakikanin yadda take. Dan kafin na zo haƙuri a duniya bai cika ba. Ni zan zo in cika sashi. In na zo na cika haƙuri duk duniya sai dai a zo ƙasa da wannan kuma. Kyan siffa bai cika ba sai da na zo tukun. Ni na zo in cika kyan zati. Siffar da ta cancanta a zo a zauna ana karanta ta, karanta ta ma ibada ne. Min annahu sallallahu alaihi wasallama kana azharal launi ad'aja anjala ashkala ahdabal ashfari. To karanta ma siffofin ma bauta ne ga Allah dan cikawa. Sanda na zo, kafin na zo kyauta bata cika ba. Ni zan zo in yi kyauta a sanya ake kyauta. Duk komai ya ce na zo ne don in cika komai. Haka ya zo sallallahu alaihi wasallam. Haka littattafai na Allah suka dinga jerantuwa akan cewa gashi nan fa zai zo, gashi nan zai zo, ku shirya duniya, ki shirya, haske zai zo miki. To saboda haka in ya zo zai bayyana da mazharin da wani makhluki bai bayyana da shi ba. To a cikin rayuwarsa sai aka zo aka yi wannan abasa wa tawalla. Ka san dai a ka'ida ta harshen Larabci idan jimla fi'iliya ce, to farko abin da ake yi sai a faɗi fi'ili. To idan an faɗi fi'ili farko, to fa abin da zaka kawo fa'ili zaka kawo. To in ka faɗi fa'ili, idan fi'ilin lazimi ne to shikenan magana ta cika. Idan ku fi'ilin muta'addi ne, za a faɗi fi'ilin sai ka faɗi fa'ilin wanda ya aikin, to sannan sai ka faɗi kuma wanda aikin ya faɗa a kansa. Kamar ka ce daraballahu masalan, kaga zaraba fi'ilin kenan, Allahu shine fa'ilin wanda ya aikin buga misalin, aikin wanda ya faɗa a kansa shine masalan misalin nan. To shikenan yanzu sai ga mu a gaban wannan jimla abasa. To ai muna buƙatar mu ji waye ya ɗaura fuskar. Sai aka yi shiru. Wa tawalla, ya ba da baya. To yanzu Allah yana jira ya ga ku mutane kun san wa da wa muke magana, maganar wa ake yi. To shikenan. To fa sai ya zama muhalli ne na maganganu da yawa. Ne siffa dai abasa ba ta da daɗi. Siffa ɗaura fuska. Shi ku shugabanmu ce aka yi da'imul bishiri. Ko a fagen yaƙi ka kalli fuskarsa ya haɗa fuska da kai, murmushi zai maka. Baka ji ana yabansa ana dahukun wa aidil khayli ta'suru fil bura. Shi murmushi yake fuskarsa na walwali lokacin da ƙafafuwan dawaki suke limewa a cikin yashi, suke halaka ake fadowa, ido yake yin ja, hanji ya fito waje. To in ka kalli fuskar sa walƙiya zaka ga tana yi, ina murmushi. To wannan kalma sai a san waye ya faɗe ta. To shine ɗan uwa masana suka ce ai Allah bai bar maganan nan a ɓoye ba, magana a fili take. Shugaba yana zaune, tunda shi a yadda aka siffanta shi mahashudun mahafudun, shi in yana guri to nan ne birni. Ka dinga ganin ana shiga ana fita, mala'iku na zuwa suna tafiya, arwahu suna zuwa suna tafiya, aljanu na zuwa suna tafiya, kafirai su shigo su tafi, munafukai su shigo su tafi, ‘yan aikin sarakuna suna shiga suna fita, sannan kuma masu larura ta musamman suna shiga suna fita su ma. To Walidu ɗan Mugira ya zo ya zauna a gaban shugaba. Manzo Allah ya masa magana, suna magana tare da shugaba. To idan manzo Allah yana magana da kai, baka taba jin daɗi a duniya kamar wannan. Ba abin da sahabbai suke jin daɗi irin su gansu a gaban annabi. To wannan mutum Walid dan Mugira ya zo gaban shugaba ya zauna, manzo Allah yana gaya masa ayoyin Ubangiji, Yana so ya jawo hankalinsa ya komo ya bi tafarkin Allah, tunda yana daga cikin manya-manyan Qurayshawa. To shikenan. To sai aka ce Abdullahi dan Ummu Maktum sai ya zo ina tambayar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zamanto shi wannan mutum sai ya turbune fuskarsa, ya ɓata rai, ya ba da baya. Ya ina magana da shugaba ka zo kuma ka samu, ka zo ka shigo min da magana cikin maganar. Aka ce to shi wannan Walid dan Magira shi ne wanda ya ɗaura fuskar nan ya ba da baya. Aka ce me yasa? Shine abin da muka faɗa ran nan. Sai ai Allah ya faɗi dama ita ce siffarsa. Siffarsa ce zarni wa man khalaqatu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida summa yadmu an azid. Allah ce kalla innahu kana li ayatina anida sa'urhiquhu sa'uda innahu fakkara wa qaddar wa qutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar summa abasa wa basar summa abasa. To a ce Wali dan Magira abasa ya ɗaura fuska kuma ɗauko ta sawa annabi? Zai yiwu ba. Ita ce dai siffar tasa da ije gaban annabin ya dinga jin haushin ɗan Ummu Maktum ya zo. Amma shi wannan wanda ya ɗauki nauyin sirrin zati, ya ɗauki nauyin halitta, ya dinga tafiya bai karkace nan da wahala ɗaya da ɗani ɗaya ba, bai karkace nan da ɗani ɗaya ba. Allah yana cewa ya sinul Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Wannan shine annabi malam. To saboda haka ita wannan magana tun farko zaka ce to dama ga wanda yayi wannan abu a gaban annabi. Ƙwarai kuwa. To ko lokaci ya cika ko? To alhamdulillah, in ya so sai a kuma tashi kanta karasa. Allah ya ƙara annabi wasilar farila. Ƙara mana son shugaba, ƙara mana imani da shi. Allah kuma ya taimake mu, sa mu gama lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah kusanta mu da annabi. Allah kusanta mu da shugaba. Allah ya ƙara mana hasken zuciya. Allah ya ƙara mana hasken zuciya. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kasan mu Allah ya ɗauke mana dukkan damuwa. Maulana Shehu Ali Harazimi Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya saka masa alkhairi. Halifa yayi tafiya, Allah ya dawo da shi lafiya. Allah ya dawo da shi lafiya. Duk inda za mu je Allah ya sa mu je lafiya, mu dawo lafiya. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Halin da ƙasa take ciki Allah ka mana mafita, Allah kawo sauƙi, Allah ka mana rangwami. Jahi Rasulullahi. Yadda mai sunan sheje ya faɗa cewa ana ganin alamun sauƙi, to Allah ya ɗorar da alamun sauƙin, Allah ya ɗorar da sauƙin. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.